Masu kallon a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na siyasar mu a yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Shirin siyasar mu a yau, shirin da ke kan ba wa 'yan siyasa dama wato su sayi lokaci a cikin wannan shiri domin bayyana ra'ayinsu da kuma manufofinsu. Hakanan shirin kan bankaɗo wasu muhimman batutuwa da suka shafi tsaro, tattalin arziki, siyasa da dai sauransu, inda mukan gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna akan wasu muhimman batutuwa da kuma wato salon siyasar Najeriya da take ɗaukan wani sabon salo a daidai wannan lokaci. Kamar kullum, sunana Abdulfatah Sanan, jagoranci shirin kamar da aka saba, inda yau shirin ya karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, wanda yake wato masanin tarihi kuma shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masanin tarihi, kuma malamin addinin Islama. A daidai lokaci, kafin mu je ga shi wato a Malam Muhammad Gamawa, za mu je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo kuma sai mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. A lokacin sai mu ce a dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar yadda na shaida muku cewa mun karɓi bakoncin Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin ta Dillaliya, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masanin tarihi, malamin addinin Islama. Akaram kallahu, barka da shigowa cikin shirin.
To, barka da malam.
To alhamdulillah, bari mu fara da tukunyar demokuraɗiyya da ke toyawa a jihar Rivers, inda har ma ake ganin cewar abun wato toyawan ta kai da kusan cin kujeran shi mai girma gwamna Siminalayi Fubara, inda ake ganin cewa an shiga wani sabon mataki a rikicin siyasan da ya turnuƙe a jihar Rivers bayan da 'yan majalisar dokokin suka zargi gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu da saba wasu ka'idar aiki da dai makamantansu. Wannan dambarwa ta siyasa ana alakanta shi da ministan birnin tarayya Abuja da ya makarkashiya, wanda shine ummul abais na jefa ita jihar cikin halin da take ciki a yau, wanda ana ganin cewa akwai zargi watakila gwamnatin tarayya ba ta son jihar Rivers ta kubuce mata, ana ganin cewar ko don wato tanadin shekarar 2027. Shin aka maka lawo, idan ka kalli wannan da kuma muka leƙa tarihi, muka kalli jihar Rivers da irin rikice-rikicen da take ta samu asali da kuma tasirin siyasar ubangida da illan da ya haifar wa ita jihar ta Rivers, me za ka iya cewa?
Wato dama siyasar Najeriya tana da irin waɗannan matsaloli. Abin da ya kashe jamhuriya ta farko, duk da yake lokacin ba jihohi irin waɗannan ake yi ba, wato Ibadan ita ta kashe, ta kada jamhuriya ta farko, wanda ake cewa Wild Wild West. To sannan jamhuriya ta biyu ita ma dai Ibadan ta sake gusar da ita, wato lokacin da aka yi rigima tsakanin Omoboriowo da Bola Ige. Ta zamanto ita ne wato sanwa da aka kafa, sannan jaridun Lagos da Ibadan suka kada gwamnatin Shagari. To amma yanzu haka ba zai yiwu ba, domin saboda waɗanda suke kada wannan da su ake kokawa. To kaga kenan ga dukkan alamu su ne za su kaya. So kaga abin da ke faruwa yanzu a Rivers, dama Rivers ne da Kano suka zama wannan gwamnati ƙarfin kafa, ko kuma suka zama the wild wild kamar yadda ake cewa. Amma na Kano kamar ya ɗan yi ƙasa, domin duk garin da ake kasuwanci da wuya a tada fitina. Wani lokaci akan zauna a ce to fa idan mun tada fitina mu ne za mu rasa ma zuwa su yi sayayya a garinmu, kuma kayan mu za a ƙona. Mafi yawa ana yin kone-kone ne da kashe-kashe a unguwanni a garin talakawa. In kuma garin na 'yan kasuwa ne, to za ga ana yin sa a can nesa ne, wato a wa'insu unguwanni na matalauta. To yanzu bari mu koma batun Rivers nan. Ga dukkan alamu gwamnatin Tinubu za ta so wato jam'iyyarsa ta APC ta kame Rivers, ta kuma kame ma Niger Delta.
Abin da aka fara yi shine, ni uban gidanka ne kuma na ɗauko ka a cikin mutane da dama. Wato shi wannan Fubara ya kara da wani David West. Aka yi murɗa murɗa dai wanda kowa ga abin da ya gudana. Sannan shi Wike ya nakalci yadda al'amura suke gudana a ƙasar nan. Ya san yadda zai sayi mutum duk yadda ta kama, ya san kuma yadda zai bullo duk wani wanda ake zato kamar shi ne wani abu. Har ma waɗansu suna gani kamar ya gane abin da Bature ke cewa formula, wato lagon judiciary. Ya gane ma kotu yadda take gudana. Kaga kenan wato Fubara za a bullo masa inda ba yi tsammani a wannan lokaci. Zai zama kamar yadda ɗan ana ke cewa, ga karen gida ga kura, ban ga inda ku ba za ta fita ba. To abin da zai faru shine, ko yana so ko ba ya so, lallai lallai za a tsige shi. Abin da ba zai iya yi ba a yanzu shine da zai yi abu guda ɗaya ko abubuwa guda biyu wanda ya riga ya yi kirari kuma bai dace kuma ya caka wa cikin sauka ba. Ko dai ya ce ya dawo kwacakwam jam'iyyar APC don a tausaya masa, ko kuma ya dawo ya ce to ya bi dare ya tuba, kamar yadda haka nan kuma dai kamar yadda ɗan ana cike cewa mutan Kano suna hairani, wasu na ciko cikin su gaban za ba san sabida ɗan duna ba san sa'ad da ya biyo dare ya tuba, ba san sa'ad da na yi da shi ba, ya biyo dare ya tuba, ya zaka ya roƙi gafara ga ubanai.
Fitare.
To idan Fubara zai koma je roƙi gafara a wajen shi Wike, to lallai abin zai iya zuwa da ɗan sanyi-sanyi. Sai dai wato faɗin ya kai da za a yi ba za a raba ba. Inda za a rabu kawai, to dole rabuwa ce ta dundundun. Ga dukkan alamu dai kawai za a shi ba Fubara ba zai ci nasara a kai ba. Wani babban kuskure da ya shine jam'iyyar da ya koma ɗin nan a lokacin ya yan wato wanda 'yan siyasan wajen sana'a ciyamomi suka koma. Abin da ni ban san ko sun duba constitution na jam'iyyar ba, dokokin jam'iyyar, cewa shin sai ka shekara ɗaya ne a jam'iyyar kafin ka tsayawa neman wani mukami ƙarƙashin jam'iyyar, ko ko a'a, ko kana iya zama ɗan jam'iyyar yau kuma gobe ka nemi mukamin siyasa? To kaga nan ma ni kullum duba nake, shin haka jam'iyyar ta ce? Kaga in ba haka ba, ko ya zo kotu kamar yadda ya je kotu, kaga bata amfanar ba kenan. Sannan ko mai INEC ta ce kwana nawa za ka yi a jam'iyya ka ko ka je ka tsaya takara? Kaga dai ta nan dai an gama da shi. To amma yanzu ga dukkan alamu shi Wike da a ce bai riƙe wani mukami a wannan gwamnatin ba,
Na'am, da bai zai tasiri ba.
Shi ba zai tasiri ba, da gwamnan zai iya yi masa fito na fito yadda yake so. To amma ya riƙe jam'iyya, ya riƙe yanzu minista na babban birnin tarayya, wanda yake wa'insu ma suna ganin budget ɗinsa ya fi kamar jihohi guda uku yawa. Na biyu kuma yana tare da shugaban ƙasa a gari guda. Kasan ka duba Lagos da shugaban ƙasa da gwamnan Lagos da duk suna waje guda. To amma da Murtala zai ce a'a, ba a yin sarki biyu a gari guda, saboda haka aka mai da gwamnan Ikeja. To amma kaga yanzu har yanzu shi Wike na cikin gari, yana tare da shugaban ƙasa, kuma duk lokacin da shugaban ƙasa zai yi tafiya, to kaga yana cikin yan rakiyansa wayanda za su je su raka shi su ce masa adabo. To kaga kenan in haka ne shi yake da kunnuwan shugaban ƙasa. Kafin Wike, kafin Fubara ya samu daman zuwa gaya shugaban ƙasa wata magana, Wike ya gan shi sau 10 kafin ya gan shi sau ɗaya. To ga dukkan al'amura dai wato kawai za mu jira ne mu ga yaya za ta kaya. Kuma kayawan gaskiya Allah, wato kamar dai ka ɗauko a shago ne, ka ɗauko kuma mai ciwon HIV ka ce su yi dambe, kai ko lafiya ka ɗauko, ka san wanda shago ne zai nasara, balle kuma ka ɗauko mai ciwon HIV.
To amma aka kalla abun fargaba a nan, musamman ma kamar yadda aka waye gari da sabon salo, ana ganin cewar kamar irin su Yakubu shi Dokubo Asari sun ba da gargaɗi dangane da babban ma kabilar Ijo da yadda abun ya fara shigowa da batun kabilanci da yadda abubuwa da ya suka yi tasiri a wannan waje. Ba ganin cewar idan har misali aka kai ga tsige shi gwamna din, zai iya haifar ko kuma ya haddasa wata fitina, kasancewar yau an waye gari ma da wasu fashe-fashen wato abu mai a wasu bututun mai a can jihar ta Rivers?
Duk wannan ana yin burga ne, ana cewa ga abin da fa zai faru, amma idan abin ya faru ba abin da za a iya yi. Shi Asari Dokubo yanzu ya zama wato tsohuwar kura wanda haushi kawai za ta iya yi, amma ba za ta bi dare ta ba za ta tsaya a daji ta kama nama ba. Wato da kura da zaki da shaho, in sun tsufa ba sa yin abin da suke lokacin suna yara.
In kaga kura ta fara zuwa cikin gari tana kama awaki, haka zaki, to ƙarfinta ya riga ya ƙare. Hakanan idan ka ga shaho ya fara zuwa yana kwasan nama a ƙasa, in yana ganiyansa tsuntsu yana sama yake kama shi. To kaga shi Asari Dokubo tsoho kura ne a yanzu, amma dai zai iya tada burga ya ce ga abin da za a yi, amma kuma in aka yi babu abin da za a iya. Ne mun sani, amma su Ijon ai ba yawa gare su a Rivers ba, ba su da yawa, sai dai jikokinsu kamar su Kalabari da sauransu da sauransu. Sannan kuma ba wai su shi Asari Dokubo shi ba wai yana shiri da abinan jihar da take kaman makwabciyarsa ba ne, ko baka fahimta ba. Kuma an san mutum ne wanda ba yana tsaye ne a janibi guda ba. Ya goyi bayan Tinubu, amma kuma har Tinubu ya bashi wannan girmama, ya zo fada shugaban kasa, har yi abin da ake cewa press interview, ya zo ya zauna ya yi magana da 'yan jarida da sauransu. Amma kaga yau ai kaga yana takun saƙa da Tinubu ne. To kaga shi bai da gwani, duk wanda ya riƙe shi kamar bai riƙe komai, kamar ka riƙe iska ne. Saboda haka za a iya cire wannan. Kar ka ɗauka za a iya cire Fubara, amma kar ka ɗauka cewa wai dan farin jinin Wike ne. Wike kabilar Ibo ne, ko ya da ko bai yadda ba, shi Ibo ne. Duk da zai ce maka shi wata kabila ne daban da ake ce maka Ikwere, to Ikwere Ibo ne. Da inda Ikwere da Ibo suka haɗu ba su da tafinta tsakaninsu. Kai dai laza ne take bambanta, kamar mai Hausan Kano da mai Hausan Sokoto. Suna da ɗan bambance-bambance, amma asalinsu Ibo ne. Lokacin da kafin a yaƙi na basasa suna ansa Ibo. Wani shugaban Ikwere da aka kashe shi shekarun baya, ana ce masa Senator Obi Wali. To a wancan lokacin shine shugaban kabilar Ibo a America a lokacin da suke karatu. Tare suke. Kuma da suna zaune a wani wajen da ake ce masa upland, inda babu ruwa kenan. Wato su shingun kabilun da suke magana su kabilun bakin ruwa ne, kabilun cikin ruwa ne, amma wa'annan upland suke zaune. To kuma a da Omo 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 akwai su Rumo Masu, Rumo Kuta, Rumo Chakara, Rumo kaza, Rumo kaza, Rumo kaza. To amma kaga da su Ikwere suka da aka yi araba na yaƙin nan da aka yi na basasa, to su Ikwere ba su tafi ba, domin su sun riga Ibo din zuwa. Su da suka zo suka zama kamar 'yan ƙasa a wannan wajen. Shi kuma Ibo da ya zo, wanda aka san shi, wanda in ya koma gida zai gano inda yake da sauransu da sauransu, to sai zamanto ya zama bako. So da aka fara wannan rigingimu, sai su Ibo din suka koma can, suka bar wa'annan daɗaɗɗu wanda yake su suna da trace a wannan lokacin. Sannan suka ma kwakwace wa'ansu abubuwa da Ibon asali din suka bari. Duk da dai mafiya in suna so su yi tasiri a siyasa sukan je kasan Ibo su yi aure, kamar shi Wike ɗin ai yana auren wajen su Mbaise ne da sauransu, wanda yake su Ibo ne da sauransu na hakika. To amma duk da haka yanzu batun kuɗi ya shigo, shi Wike ya zama a zaki wanda yake mutum ne wanda yake ba za ka iya toge shi da sauƙi a siyasar Rivers ba. Wato ya zama ya ginu, ya yi ƙarfi, sai dai kawai wato ai haƙuri da shi. Amma ba da haka ba, da su wa'insu kabilun suna iya haɗuwa, idan kuma suka haɗu su yi maganinsa. Amma kuma babban abin da Fubara ya maimakon ya bi irin wannan mataki na kabila, tunda shi ba abin shi ba kabilan su Wike ba ne. To da ya bi irin wannan mataki da irin su Asari Dokubo suke bi yanzu, to da an dan samu sympathy, abin da Bature ke cewa tausayawa, da ya samu tausaya na siyasa.
Na'am, to baya ga dambarwar siyasar wato jihar Rivers, bari mu dawo majalisar ƙasa, musamman majalisar ita ta dattawa, inda ta ƙici ta yawa tsakanin Natasha, abubuwa da sai ƙara bayyana suke yi da batun wasu batutuwa. Tun sati 2 da ya gabata da aka yi dambarwar ta farko, musamman ma lokacin da aka nemi canza mata kujera da wajen zama da dai makamantansu, ta kai ga an yi cacar baka. Haka dai aka ƙara jiyo ta a gidan kafar talabijin tana yin wasu tone-tone da dakatarwar da aka yi mata da zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi, da batun maganar zargin da ta yi na cewar ana ƙoƙarin a kama ta in ta da gida Najeriya. Gashi ta yi hira da kafar watsa labarai. Mahallin shahid a cikin labarin shine batun da ake cewa tana maganar cewar akwai wato ana tafiyar da majalisar dattawan Najeriya tamkar ƙungiyar asiri, in ji ta, saboda tana ganin cewar Ba ku da 'yancin yin magana, ma'ana baka isa kai kawo wani abun da ya ci karo da na shugaba ba, ko kuma ka yi wani abu ba. Ma'ana haka ake tafiyar da kawai sululum sululum kawai ake ta wannan magana. Zargin da ake ta yi wa majalisa din, biri ya yi kama da mutum dangane da zarge-zargen da ake musu.
Ko ba komai, shi shugaban da yake jagorantar ta yanzu, ita majalisa ne, wato shi Senate President, gaskiya.
Godswill Akpabio.
Shi Akpabio yana tafiyar da majalisa ne kamar zamanin soja. Ta canja daga ka'ida na demokratiya. Lallai wato bai ba su yan uwan nasu yanci su yi maganganu ko kuma a soke shi da sauransu da sauransu. Lallai ya ɗauko wani salo na daban na majalisa wanda yake ya saba da wa duk majalisun da suka gabata. To kuma wannan wataƙila a kunyan da ake ji ko kuma shi ma abin da yake tunƙaho da takama da shi, ba wai bai da tabo mai yawa ba ne, yana da shi. To amma yana da goyon bayan shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Daga lokacin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ga cewa zai baran masa da abin da yake so, wato zai baran masa da zai kawo matsaloli tsakaninsa da mutanen arewa, to zai kwamace ya bar shi a ɗauko wani daga Niger Delta a bashi wannan mukamin. To kuma gaskiya wato matakan da yake ɗauka, ya yi abin da ake cewa suspending, ya kori ɗan majalisa na wani lokaci, ya yi kaza, ya ce wannan ya dai, to wannan ya saba da demokuraɗiyya, ba ƙa'ida ba ne na demokuraɗiyya ba. Abin da ya riƙe shi, tirken da ya riƙe shi ya ba shi ƙarfi sosai har wanda ba zai iya raba shi da wannan kujerar ba, turke ne guda ɗaya, shine Bola Ahmed Tinubu. Da lokacin da Bola Ahmed Tinubu ya ce to fa kai ka zauna kuma ba abin da kake jawo mana sai rigima, kuma in mun biye maka 'yan majalisan arewacin Najeriya za su haɗu, ba bambancin arewa ta tsakiya ko arewa ta gabar ko ta yamma, za ka sa in yi asaransu, sannan kuma talakawansu na kallo. To a lokacin ne zai iya wurgi da Akpabio, tunda ka san ta hanyar da ma Akpabio ya shigo majalisa wani hanya ne na ban mamaki. To kaga kenan abin da zai faru shine Akpabio shi kansa wato ɗaya kafa na ciki ɗaya na waje, amma kuma yanzu 'yan jaridu da mutane masu sharhi ba kasafai suke ganin kafar da take waje ba. Ita wannan kafar da take waje wato kyamara ba a nuno ta, amma wanda take cikin ake nunowa. To ka kenan ita Natasha a matsalan da ta samu, Allah ba ta da ƙarfin faɗa aji a cikin majalisa ɗin. Sannan kuma ita 'yar Kogi ce, amma kuma tana auren wani ɗan Niger Delta. Sannan kuma ta zo ta yi maganganu inda yake ba suna da ban mamaki, ta yi fallasa wanda yake inda demokradiyya na tafiya da ya dace a ƙasar nan, to da ya kamata ya kauce gefe ma ya sauka daga wannan mukamin nasa. Sannan a yi bincike tukuna a tabbatar da yadda al'amura. Ko dai ba komai dai, a shi shugaban majalisa na yanzu a yana tafiyar da wannan majalisa din a bisa abubuwan da ba kacakam ɗinsu ba ne demokradiyya ba. Kuma idan ma ka auna su demokradiyya ko rashinsa, ba za su zama abin da Bature ke cewa 50-50 ba, kashi 50 nan kashi 50 nan, sai dai ka ce kashi 70 wato danniya da rashin bawa 'yan majalisar 'yanci da rashin ɗauka cewa daidai suke, don duka sanatocin daidai suke, ko ba gane ba. Shi kawai nasara ya zama shine shugaban majalisa, shugaban shi Senate. To lalle ko ba da jima ba za a ga waɗansu abubuwa. Shi yanzu Tinubu ya zauna yana kallon abin ne kawai, yana kallon yaya al'amarin zai kawo, kuma ta ina al'amuran, ta ina abin zai bullo ma cin nasararsa a zaɓe mai zuwa. To kaga idan ya ga akwai wata matsala, to lallai zai ce to a gusar da shi. To kuma bayan haka ma idan an gusar da shi, wa za a ɗauko wanda kuma zai kazar kazar? Tunda shi an san shugaban na yanzu Akpabio wato mutum ne mai kazar kazar, yana iya shiga abu nan. So saboda haka dole ne zai ga me ya kamata yi. In ya bashi, wani barna zai yi? In kuma ya ci gaba, wani barna zai yi? In kuma ya cire shi, wani alfanu zai samu? In kuma ya bar shi, wani alfanu zai samu? To wannan dai sai mu juya mu baro masu ba Tinubu shawara a siyasance, magashin ko za su gano bakin zaren. In ba haka ba kuma shi Akpabio na iya jawo masa matsala.
Na'am, to baya ga dambarwar siyasar a ita majalisar tarayya, a bari mu leƙa mu ga jihar Kaduna, inda Abubuwa da yawa sun faru, musamman a kwanakin baya da aka hango shi tsohon shugaban, wato gwamnan jihar, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya yi wasu kalamai a wata kafar yada labarai, da kuma zuwa da ya fice daga ita jam'iyya mai mulki ta APC, da irin kalaman da suka biyo bayan cewar akwai waɗanda suke masa kutun-kutun, musamman ya zargi shi mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu, da dai abubuwa da yawan gaske. Ga sunan nan a yanzu ma bai wannan ba, har yanzu ya ƙara cewar akwai zargin da ake ta cewa ana ƙoƙarin a kama shi kafin shekarar 2027. Shin a iya cewa ruwa ne yake so ya ƙare wa ɗan kada ko ya ƙare masa, dangane da wasu takadduma da aka yi na tume-tume da aka yi a kansa, musamman a ita kamar gidauniyar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta rubuta takardar korafi a kansa, da wasu ɗaiɗaikun mutane da dai makamantansu? Malam Nasiru El-Rufai kamar ɗan siyasa ne, jigo ne wanda ake ganin cewa akwai tafiyan da za a iya yi babu shi watakila a tunaninsa.
Wato shi ma Nasiru da shi da Ribadu abokanai ne. In ka tuna, a cikin littafin sama da ya rubuta, ya yi maganan yadda suka hana Peter Odili tasiri a lokacin. Abokanai ne sosai sosai. To kuma wayansu ya zama ɗaya, dabaransu ya zama ɗaya. Ka san a Fulatanci ana da karin magana da ke cewa idan wayanku ya zo daidai, to randunan ku za su kwana ba ruwa. Hausa ba su da wannan karin magana, amma Fulani suna to ƴoƴe moɗon laatake goote, looɗe moɗon wala wala ndiyam.
To fa.
Kai ba za ka bar ruwan ba dan kar shi ya zo ya tambaya, shi ma ba zai bari ba gaba ɗaya. Sai to dukansu idan suka shiga fadan Tinubu a wannan lokacin, to tabbas za su yi ma juna illa, illa kuma matuƙar illa. Wani zai yaki wani a cikinsu, kuma za su kai ma ƙarshen wannan. Saboda haka in ma wanda ya fara shiga, to ba zai bar ɗayan ya shiga ba, domin abokanan cin mushe ne, sun san yadda suke.
Kowa ya san kowa.
Kowa san kar ta san kar. Kaga shi yasa da Ribadu ya fara shiga, to kaga ba zai so shi Nasiru ya Domin kowa ya auna kowa, kuma ya san inda kowa, kuma ya san raunin kowa, kuma kowa san ƙarfin kowa a cikin kowa.
shigo ba.
Ba fade ne na kai wa sarki. Ta yiwu ma shi Nasiru ya fi Ribadu iya fada, domin shi Ribadu aikin ɗan sanda iya yayi, ko ba gane ba, za ka irga cikin 'yan siyasa na a zo a gani ba. To Nasiru da haka bata samu ba, kaga ya tafi waje. Da ya je waje, kaga sai ya fara kan da garke, ke cewa idan ya dawo kuma za a kama shi, wanda ba inda ya ji wannan don ya sama ma kansa tausayi. Sannan da ya zo ɗin nan ya ga cewa a'a, ba a fa kula shi a jam'iyyar APC ba, sai ya koma wata jam'iyya. To sannan kuma kowa san a duk Najeriya babu ɗan siyasa da ke da butulci kamar Nasiru. In yana son wani abu wajen ka, zai zo ya maka gurfani biya da kake so. Amma kuma daga baya haka ya da Atiku, haka ya da Obasanjo. In ma ka duba littafin Obasanjo, za ga maganganu da ya faɗa wanda ba sai mun ambace su a nan ba. Sannan shi Nasirin kansa a cikin littafin The Accidental Public Servant, aka ga ya nuna shi in ya fara faɗa da kai sai ya ga ƙarshen ka. To kaga wannan zai iya nuna ma Ribadu cewa fa wannan mutum, wato in bai gama da ni ba ni zan, in bai gama, in shi ni ban gama da shi ba, to shi zai gama da ni. To kaga kenan faɗan zai zo ya kazance daga nan gaba. Shi kuma Ribadu a matsayinsa na ɗan sanda kuma shugaban National Security, wato mai ba shugaban ƙasa shawara, to shi zai san irin dabarar da zai yi, ya yi ɗin a ɓoye kuma ba za a gane shi ne ba, ko ba gane ba. La'alla lokacin da ba a ganin ake duba hannunsa ko zai kai naushi, to sai kai da kafa wanda idanu bai kai ga kafa ɗin ba. Shi kwanan nan ya fita ya koma wata jam'iyya, kuma aka yi ta bankaɗo abubuwan da ya yi da abubuwan da ya faɗa. To yana da laifuffuka da yawa. Na farko tukuna, duk wani ɗan siyasa a Najeriya, kowane ne, yakan yaba gwarazanmu da suka gabata. Yakan yaba Nnamdi Azikiwe, yakan yaba Awolowo, yakan yaba Sardauna, yakan yaba Tafawa Balewa, yakan yaba Okpara ma haka nan. To ko ba za ka yaba su ba, to kai shiru. To amma Nasiru ya je Lagos ya ji daɗin lasifika yake cewa duk ba su yi wa Najeriya komai ba.
Subhana.
Ka gani? Ya ce ba aikin da suka yi sai raba kawuna. Lokacin yana ganin shi gwamna ne, ba abin da za a yi masa, ko ba gane ba. Sa'an nan kuma in ka koma ɓangaren addini, ya zo ya tadda al'adar mutane ne mai canja ta. Zamansa gwamna ke da wuya, sai ke cewa ai a haramun ne maka ba da mabaraci sadaka. In kana so sai dai ka kai sadakan masallaci. Kaga in wannan ne ma kawai kana mota ka ciro ₦10 ka bashi, to ya ce nan ma haram ne.
Kuma za a hukunta mutum a kai. Sai dai kawai a ɗauki yanzu daga nan sai ka nemi wani masallaci ka je ka sa kuɗin ka ce na almajiri ne, kaza kaza kaza. Sa'an nan masu karatun Kur'ani wanda tun kafin a haifi kakanninsa suke karatu Alkur'ani, ya je wata ran tsakar dare bai ga girman Malam Ɗahiru Usman Bauchi ba yanda ake girmama shi, ya je ya kwashi yaran nan gaba ɗaya, ya je abin nan ɗinsu. Allah da ya taimaka bai kukkuza ma Ɗahiru a shari'a ba kamar yadda aka san shi da shi. Sannan kuma rigimansa da yan uwa yan Shi'a, wanda an sani ya sa kansa ne fiye da rigimansu da yan Shi'a da sojoji ne aka yi, amma a matsayinsa na gwamna sai ya zo ya wuce makaɗi da rawa, sai ya zo ya riƙa Wuce gona da iri, domin shi dama ya faɗa a littafinsa, ya ce duk wanda ya fara da shi to sai ya kai ƙarshensa, har ya zo sai ya ga ƙarshensa.
wuce gona da iri.
Har ya zo ya ce Yar'Adua ya fara faɗa da shi yana kabari, kai tamfar shi ba zai je kabarin ba. Wannan ya fara faɗa da shi a Jonathan, yanzu yana ƙauyen su Etoke. To ya zo ya faɗa da Zakzaki kuma ya yi masa abin da ya masa. Sannan kuma in an fito ma shi fa abin da ya yi, ya san cewa a demokuraɗiyya idan kana abin da bai dace ba, idan ka ga mai mulki ko wani ya maka abin da bai dace ba, kana da daman ka fito ka yi muzahara, wanda har kotu ta ce ba dole sai an tambayi izinin 'yan sanda ba. Kuma shi lokacin da Buhari ya wa Jonathan muzahara ko zanga-zanga, har da shi a ciki lokacin da aka ƙara kuɗin mai. To amma sai kullum yan uwa musulmi suka fito ya sa a harbe su ba tausayi ba jin kai. Ya fito kuma yana cewa me? Yana cewa wai yan Shi'a ba su yarda da gwamnati ba, alhali lokacin case in Zakzakin ma na kotu. Dan Allah, wanda bai ka taba ganin dan Boko Haram ya kai case kotu? A shi ne bai yarda da gwamnati ba. Kai dai ka ce dai akwai abubuwan da ba su aminta da shi ba ta wani lokaci, kuma suka yi nasara a kotu. Su yan Shi'a din IMN ɗin suka yi nasara a kotu, ko ba gane ba? Sannan kuma sai ya zo yake cewa wai kafin ma mu kai wannan, ya zo kuma ya samu yan uwanmu, abokanan zaman mu Kiristoci da malaman Musulunci suka kai masa ziyara, wanda ba a ne ya kamata ya wannan magana ba. Yanda ake gani kamar ana gaba tsakanin Musulmi da Kirista a Najeriya, a wani waje ya kamata ya ce ana zargin sa bai ɗauki Kirista a matsayin mataimaki. Dan me zai ɗauke su? Dan me zai ɗauki Kirista? Don saboda menene? Don saboda su ba su ba shi goyon ba. A in ban baka goyon ba ba, ina da wani dalili. Yanzu ba koma wata jam'iyya ba, ba dalili kawai ya bar jam'iyyar da ya zama gwamna ƙarƙashin ta shekara 8. Ko ba gane ba? Yin maganganun da ba su dace bai kara har zuwa Kiristoci, kuma ma har wa'yansu na karkar yanzu shi ma kamar ko ya ba da misali da Jos ne, ya ce a to in Jos suna kuskure, kai ma sai kai wannan kuskure din. To nan ma yi wannan. Sannan kuma aka dawo ya shiga gwamnatin, yana so ya shiga gwamnatin Tinubu, sai da ya gaya ma 'yan arewa maganganun da ko gidan giya bai dace aje su ba, ya faɗa musu, ya tattirsa mana magana mu mutanen arewa. Sannan ya zo Tinubun ya zo kuma sai aka ce shi za a ba shi mukamin minista. Ni ɗan Shi'a ne, ina cikin wanda muka rubuta petition, kuma ko gobe zan rubuta Nasiru petition in ce masa idan wannan bawan Allah ya hau gwamnati ya riƙe wani abu, to mu kan sai buzunmu. Gwamnatin ƙasar nan bata hana Shi'a ba, bata haramta Shi'a ba. Shi ya fito a talabijin yana cewa ba a haramta Shi'a ba, amma IMN. To ba ruwanmu ko dan IMN ne ko dan ina ne, dan dai Shi'a ne, kuma musulmi ne, kuma ɗan arewa ne. Kuma idan ya tura a harbin nan, harbin harsashi na iya faɗa a gidan wanda ma ba musulmi ba. Saboda haka kama karya irin nasa da rashin kunya da rashin maganganu, kalamai masu kyau, kuma yau ya dawo ya ce kuma wai wa'insu sun rubuta petition. Shi kaɗai ne wanda in ya tashi faɗa da mutum sai ya ga ƙarshen sa. Ni ina shugabantar wata organization ta Shi'a da ake ce mata Imam Mahdi Foundation. In IMN sun yi nasu daban, ni kuma ni shugaba ne na Imam Mahdi Foundation. So kuma dole na rubuta petition na kai, na cewa a cikin petition ɗin da nake da copy, na ce to yanzu idan ka ɗauki Nasiru ka ba shi minista, 'yan ƙungiya harka Islamiyya, Islamic Movement, sun kai karansa kotun duniya. Wata rana ministan kana tafiya waje kawai in aka yi declaring nasa wanta sai a damƙe shi a waje, ko ba zai wa gwamnatin ka tasiri ba. Mutum ne wanda ya zagi iyayen gidanka Awolowo, ya zagi iyayen gidanmu Sardauna, ya zagi iyayen gidanmu Azikiwe, ya zagi Tafawa Balewa, ya ce ba su yi komi ba.
Dan shi yanzu idan ka ce masa zamansa a Kaduna bai komi ba, zai neme ka, zai ɗauka abin da Bature ke cewa insult ne, ko ba gane ba, insult, an ci masa zarafi ko?
Na'am.
To wa'anda suka kwato mulki daga hannun Turawa suka kafa duk wa'annan, Ahmadu Bello ya gaya mana waye yayi wannan Ahmadu Bello, ba Sardauna ba ne? Ya ce bai komi ba, kuma bai tsaya a nan ba, abin da suka yi sai raba ƙasa. Shi to da ya zauna Kaduna ma kawai ta gagare shi haɗawa. Da yanzu sai dai gwamnan Kaduna na yanzu ya ƙoƙari ya ɓarke barakan da ya kawo tsakanin 'yan Southern Kaduna da mutanen da musulman Kaduna State. To ya ƙwarai da gaske.
Na'am.
To ka kenan yau Nasiru ya zo yana bambami da sauransu, yana faɗin maganganun da ba za a ce wai shi Kiristoci na Kaduna kan ba su kai masa abu nan ba. Wannan ma duk da bara. To kai da ka nuna kai maƙiyinsu ne, ka nuna maƙiyinsu in suka kai fati kuma ko ba su yi ba, ko ba su yi a ni yanzu ba da na faɗa ba, ka san na yi ne?
A'a.
To du da zaran za ka ga maƙiyinka, me bai faɗa akan Yar'adua ba? Dirty man ya kira shi a littafinsa, ya ce ƙazami, ya kira shi ya ce ƙazami na shan giya, ƙazami na shan wiwi, ya ce ƙazami na neman mata, ƙazami na kaza. Duk wanda yake so ya je ya duba littafinsa. Shi kaɗai ya iya rashin kunya. So ba ma rashin kunya aka masa, mu mun faɗi gaskiya ne. Ni ina da NGO, kuma ko gobe ko jibi ko gata na ga Nasiru zai samu wani abu, zan rubuta wa mutanen ƙasa. Tunda har ma an kai shi ma, 'yan Shi'a sun kai shi International Court of Justice. Kawai ana so wata rana muna zaune, ministan mu ya tafi London, ya je kawai a damƙe shi, ba abin kunya ba ne makasan ba. Saboda haka ni ana wadai na ce to da mugun rago makin tashi, kuma na sa hannu. So saboda haka a shure-shure bai hana mutuwa. Kuma shi ba kowa ba ne a siyasar Najeriya ba, balle ya ce wai wannan wai zai sa wani hankalin wani ya tashi. In ka miƙa wa Nasiru mulki, to ko zakin da ya ji yunwa bai kai maka bara kamar wannan. Kuma in butulci ne, ya fi kowa butulci a siyasar Najeriya. Amma wanda suke son sa su yi haƙuri. An ga babu wanda bai ce wa mutunci ba a ƙasar nan lokacin da wanda ma ya kawo shi din an ce Atiku ne, ga abin da ya mashi, ga kuma abin da Obasanjo, ka je ka nemi littafin Obasanjo, ya faɗi maganganun da ni ba zan iya maimaita su a irin wannan yanayi ba. So sabili da haka, dan Nasiru ya fita a wata jam'iyya ya koma wannan, dama tsallen baɗa keke yi. Amma a Kaduna ya nuna mana shi wane ne a Kaduna.
To idan na fahimta, kana ganin ba zai tasiri ba a wancan ita jam'iyyar, duk da ma na ga wasu suna ƙoƙarin cewa su ma za su bar jam'iyyar saboda shi.
Dole ne. Ya za ka samu wanda ya iya cin mutuncin manya, amma in ya gamu da su ya yi gurhani, ya koma kuma ya ci mutuncin ka je ka tsana. Baka san cewa kazami in abin in mutum mai kazanta a jikin ka ya kusance ka, kai ma za ka yi wari kamar yadda yake wari ba. Ita jam'iyyar yanzu a jira a gani. Shi abin da yake so kullum duk inda ya je ya zama shine jagaba, kuma za ta fita, wato ya zama shine ke leading wannan abu nan. Shi dama ɗan tamoren siyasa ne. Kuma yanzu kaga waɗanda ya zaga ta uwa ta uba, waɗanda suka yi masa riga suka masa wando, yanzu wajen su yake zuwa. Ba kwanan nan kaga yana maganan Atiku ba? Ba kwanan nan yana waɗansu maganganu ba? To ya koma kowace jam'iyya ma ya koma. Kuma Allah ya ƙara sa mutane su gano ko shi wane ne. Amma Nasiru ba mutum ba ne da za ka miƙa masa amanan mulki ba. In ka miƙa masa, to babu abin da ni ban taɓa ganin mutumin da mulki, ƙarfin mulki ke rufe masa ido ya yi duk abin da ya ga dama kamar Nasiru ba. Amma batun kaiwa petition, to waɗanda suka yi masa petition Allah ne ya yawa da su. Amma 'yan shi'an da ya faɗa bai yi ƙarya ba, an rubuta, an rubuta. Kuma ni ba wanda ya sani ba, ba harka islamiyya ba ta sani ba. Amma tunda ina da NGO kuma ina da ɗan shi'a, ina ɗan shi'a, ko ya ce ya yarda da tawa shi'a, wai na yarda da gwamnati, ni na yarda shi gwamna ne. Kuma ma ƙarya ne ma. Lokacin da mu muke fafutukan fitan shi Zakzaki, lokacin da muke fafutukan fitansa, da ya je kafa wani panel, ya sa Labdo a cikin panel ɗin, wani wai shi Professor Labdo, wani maƙiyin shi'a. Ni lokacin ina cikin wanda muka haɗu a ƙarƙashin Harka Islamiyya da kuma Free Zakzaki, muka sai shafi a Guardian, muka biya, muka rubuta masa. Kuma ba mai addressing nasa a gwamna ba, ba mai addressing nasa sa ba. Duk wannan maganganun kawai yana faɗa ne kawai don soki burutsu ne. Muka sayi takarda ya koma Guardian, muka ce masa, to in dai za ka yi adalci, mai girma gwamna, suwane da suwane nan da ka sa maƙiyan shi'a ne, ba za su yi adalci ma Harka Islamiyya ba. Duk kuma zai ce wanda ya zai ɗauki, wanda ya je ƙara kotu, ya kai ƙara kotu, kuma shine zaka ce bai yarda da gwamnati ba. To amma lokacin giyan mulki na ɗiban Nasiru, bai san rana irin ta yau tana zuwa ba. Dan saboda haka in ma shi liability ne, shi liability ne wa Tinubu. Da ya shiga ma zai kara ma Tinubu bakin jini, zai sa ma Tinubu bakin jini a gwamnatinsa.
Domin 'yan Southern Kaduna dai ba da za su yi su tafi tare da shi. 'Yan Shi'a ma, ko dan Shi'an da yake tare da Zakzaki ko waɗanda bai tare da shi, to ba zai je da shi ba. Don saboda haka ai ana wani abu da ake ce ma sympathy. Ko ba gane ba? Saboda haka abubuwan da Nasiru yake faɗa kawai ya shiga magagi ne. Dama yana neman da farko ai cewa ba zai minista ba, ko wai ba zai maimaita aji ba. Me yasa an je ke kuka cewa da ana so a bashi, amma kuma wai yan Zakzakiya da yan wane ne da yan Zakzaki da yan wane ne, wannan na manta ma abin da ya faɗa, wai su suka abin nan. Eh, yan Shi'a ni ban ce maka yan Zakzakiya ba, yan Shi'a ni ma kuma ina cikin wanda na kama zan kuma yi, zan kuma sake kuma koyaushe ne, tunda ya nuna shi maƙiyin aƙidar da ni nake bi ne. Ba ban da wani da na sani, kuma koyaushe ya samu wani mukami za mu rubuta, sai dai in wannan kuma hujjoji ba wai dan yaƙi mu ba ne kawai ba. Ai ya nuna 'yan Southern Kaduna ƙiyayya, kuma 'yan Southern Kaduna suna wakiltan wani addini ne. Ya kuma nuna Malam Ɗahiru Bauchi 'yan ɗariƙa ƙiyayya, kuma an tashi za a je a yi wani taro a can, ya hana, a stadium na Kaduna. Kai, sallah ne ma za a yi lokacin na Idi. Haka gwamnonin da suke, waɗansu ma suna waiving, suna ba da waiver, amma kuma ya hana. Shi a lokacin yana ga ya isa, ya kai wata matsuwa, ya kai wata tsiya da sauransu da sauransu. To wannan dai shine maganar Nasiru, ko ba inda zai kai.
To baya ga wannan, muka kalli rangadin dan shugaban kasa Seyi Tinubu, inda ya fara ziyartar wasu jihohi a arewacin ƙasar nan, inda ya wato kwatanta ziyarar tashi da wato batun sada da zumunci da kuma ganawa da matasa da dai makamantansu. Tuni a wato a masu sharhi akan siyasa suka jefa ayat tambaya dangane da wannan ziyare-ziyare na shi Seyi Tinubu, inda suka danganta shi wannan ziyara tare da wato batu na siyasa, inda ake ganin cewa tamkar an kada gangan siyasa ta ƙarƙashin ƙasa, inda yake zuwa yake taya mahaifinsa domin rarrashin arewacin Najeriya. Wasu suna ganin cewar in har batun maganar rarrashin Najeriya, a ɗaya martanin suna ganin cewa Seyi bai kai a sashi a gaba domin ya je rarrashi 'yan arewacin Najeriya ba. Wasu suna ganin cewar ai kaman kaskanci ne ga Najeriya a ce dan shugaban kasa ya je yana raba mutane ta shinkafa wadda ake ganin cewar bai ma kai mutum ya ci a ranar ya ishe shi ba, kuma ga ya je yana kai yana raba naira 50,000 50,000 ko kuma wani wasu manyan ayyuka a yankin da ya fito. Shin menene fahimtar ka dangane da wannan batu?
Wani zan iya saba da mutanen da masu irin wannan ra'ayi ne. Ina duban al'amarin a ta wata fuska ne daban. Ba na wata jam'iyyar siyasa, amma ni abin da nake duba shine wanda ya je ya ziyarce ka ya ce maka ko ka yi haƙuri, ana cikin wata matsala, ka yi haƙuri, to ya fi wanda bai ziyarce ka ba. Wanda ya ɗauki kwano ɗaya ya kai maka ya ce gashi da Allah ga 'yar gudumawa ta, to ya fi wanda bai je ba. Wani da za mu tambaya shi ne, yanda shi yake ɗaga Tinubu, ai Buhari yana da ɗako? Buhari ya taɓa kai masa ziyara? Balle ma a ce ya ba su wani abu. Ya taɓa zuwa Maiduguri ya ce yan Maiduguri kuma buɗe ƙofofin wahala wa ya buɗe lokacin? Duk wani abin Tinubu gini yake akan abu nan, ko mala'iki ka kawo dole da ya bi wannan. Mu kaddara cewa ni ne na je na ci maka bashi, Malam Abdul Fatah, na ciwo maka bashin biliyan 1, ni ina shugaban ƙasa. Sai mai bani bashi na ya ce kowane shekara fa za ka bani, ko in ce biliyan 10, ya ce kowane shekara fa a cikin baje za ka bani kuɗin ruwa biliyan 1. To dan Allah, dan shekarunka, shekaruna na shugaban ƙasa sun cika, kai yanzu idan ka dawo sai ka ce ba za ka biya wannan kuɗin ba? Dole ka biya. Ai mun yi amfani da shi a na yi maka yanzu abin da Tinubu ya sa hannu ko ya sauka in tsakaninmu da ƙasashen waje ne, dole shugaban da zai zo ya ci gaba da wannan. To amma muƙaddara shi ya je ya kai ziyara, shin zai daidai da wanda ɗansa bai je ziyaran ba, wanda har ma yake mana gatse wani lokaci akan ƙasar nan? Waje je ce aka ce mato 'yan Najeriya suna shan wahala a bisa policy naka da ka ɗauka. Sai ke cewa a'a, 'yan Najeriya, yaran samarin Najeriya malalata ne. Da ya dawo nan aka sa shi gaba, zai ce a 'yan arewa nake nufi. Shi Buhari ya yi wannan. To an ba mu ga lokacin da Yusuf ɗansa ya je yana ba da ko da cokali guda na wannan ba, wanda ya je ya rarrace. Kuma katina shi shehin nan fa idan ya je fa bayarwa zai yi ma waɗanda ya sani su ba da, ko ba gane ba? Bayarwa ke ya ce a ba da. Saboda haka ɗan sako shi kuma ya yi da wannan abu, ko dai ba komai shi ya tuna da wahalar da ake sha, ya kuma kai wa mutane ziyara. Amma ga wanda aka shi ma an sha wahala ƙarƙashin Gwamnatinsa sai dai 'ya'yansa su auri masu kuɗi, sai dai shi ya yi kaza, a ɗansa ya auro kaza, amma bai taɓa tsayawa ko a titi ya miƙa wani mabaraci naira 10 ba. Ni nawa ra'ayin zai bambanta da abin da wa'in suke faɗa. Sai dai kuma 'yan arewa suna buƙata fa su gane, suna buƙatan gane wani abu guda. Ɗan siyasa shi yana da abin da zai ci yau, yana da abin da zai ci gobe, 'ya'yansa za su ci, zai kai 'ya'yansa makaranta da sauransu. To ina ma da shi zai samu bambancin tunani da talakan arewa, domin shi talakan arewa da mai da ɗan siyasan arewa fa suna da bambanci. Shi ɗan siyasan arewa ya ci ya tara, duk abin da aka yi, duk abin da aka yi fa shi in dai ba jam'iyyarsa ba ne ta yi ba, zai soka. To amma kai talaka fa, cewa dan wane ya kawo min ziyara, ya ce sannunku, ina gaishe ku lokacin watan Ramadana, kaza kaza, ba ma shinkafa kace ya kwano ɗaya ba, ko galan ɗaya ko rabin kwanon ya ɗauka baka, at least da ya tuna da kai. Shi kuma wancan baka isa ma ka gan shi ba, kuma ka ce wai ya je can ya ba. A'a, in ka dubi ɗan kudancin Najeriya, za ka ga shi ɗan kudancin Najeriya kashi 60 na 'yan kudu da Yarbawa da Ibo da 'yan Niger Delta, kashi 60 sun fi ƙarfin abin da za su ci, don suna tanadi. Na farko, ba zai aure ba sai ya ga zai iya ciyar da matan. Na biyu, idan ya auro ta suka raba ka'idodi ne, eh, ke za ki kaza a gida, ni ma zan yi kaza, za ki ɗauko albashin ki ki kaza da shi.
Za su raba nauye-nauyen kenan.
Raba nauyi ake. Ka wannan zai sauƙaƙa musu talauci. Kuma duk wannan fitina ɗin mace ɗaya zai aura, kuma in ya aure ta tana sana'a. Kai kuma za ka auro uku ko huɗu, duk ba su sana'a.
Subhana.
Kaga kenan yanzu idan kana da digiri, shi ci kuma shi ma yana da digiri, yana da mata guda ɗaya, kai kuma kana ka auro ce huɗu, kure maleji kenan. To ana ba shi albashin 100,000, kai ma ana baka albashin 100,000, kai kuma ka je ka ajiye matan a cikin gida. Idan shi ci kuma ya je, shi ma matarsa ta yi digiri, za su tafi gida da 200,000 ko ta yi kaza, ta sayi doya, shi kuma sayi manja misali. Kai kuma idan ka zo, duk wannan ɗan ƙaramin kuɗin kowace idan tana kanka. Ko kitso za ta tafi, za ta ce, "Alhaji, ina kuɗin kitso?" Hakinan talaucin ba zai kai kama haka. So saboda haka ɗan kudu yana tsara rayuwansa. Saboda haka kashi 60 na 'yan kudu sun fi ƙarfin abin da za su ci, sai dai suna neman la'alla abin da zai ƙara masa jari. To ko su ɗin ya je ba 50,000, za su ce, "To nan dai sai dai mai kuɗin mota da shi." Ai ba zai iya satisfying kowa da kowa ba. Saboda haka la'alla waɗanda suka san arewa da kudu sun gwada masa me ake nema. Arewa yanzu abinci ake nema. Tun zamanin Buhari abin da zaka ci kake nema. Ya kuma kawo muku abincin misali, ko dai ba komi dai ka isa ka yaba masa, ka isa ka yaba masa akan cewa ya ziyarci mutane. Wannan kuma ko babansa zaka jefa ƙuri'a, ai ƙuri'a kana hannunka. Lokacin zaɓe ɗaki waje fa zaka shiga killatacce, wanda ma in banda Allah da ya halicce ka ba mai ganin ka, ka je ka jefa. Ya zama dole ne ka jefa uban shi? Amma dai ya zo. Amma in aka haɗa shi da wanda shi kuma biloniya ne ko triliyoniya ne ma misali, amma shi ɗansa bai kawo maka ziyara ba, kuma ɗan jihan ku ne, bai ma cewa kowa kuma ya yi karatu a London lokacin da ɗanka bai iya baka iya biya masa kuɗin jami'a, ya kaskare daga sakandare ya fita. To kai sai ka zaɓi wanda ka ga dama. Saboda haka siyasa kirki ne da mutunci. In wani ya nuna maka mutunci, za ka jefa masa ƙuri'a don mutuncinka.
Kwarai da gaske.
Manyan arewa ne waɗanda yake su suke so su karɓi kujeran Tinubun. Kai shi talakan arewa yanzu ko an kaɗa ganga siyasa sau miliyan, zai zama shugaban ƙasa ne? Ba zai zama shugaban ƙasa ba, zai zama gwamna ba. Misali, ina nufin mai sai da itace ko kuma mai yankan farce ko mai na farko ma bai da takardan tukuna ma da zai je shi ya nemi ƙuri'a, da zai je ya nemi tsayawa a Sannan kuma in jam'iyyar ta ce za a ba da miliyan 5, bai da miliyan 5 inda zai je nemi takara.
tsayawa takara.
To duk wani abu na 'yan siyasa, 'yan arewa ya kamata su bambanta kar abin da ɗan siyasa wanda ke da abincin da zai ci nan da shekara 30, kar tunanin zama ɗaya wanda shi kuma da safe sai ya je ya samo wa iyalansa sannan a ci. Wannan ni dai ko ba komai shi ya burge ni. Ya nuna da a ce can kuɗin ya je bai zo nan arewa ba, amma kuma kowa da bukatunsa. In kuma ya je kasan Ibo, yanda za ka tambayi kasan Ibo yanzu misali, da zai je ya ce, "To yanzu me ake so?" Shi ba abin da zai kai musu ba ne. Suna iya cewa, "Eh, to gaskiya al'amari Mu muka fi kawo kaya da ƙasashen waje, ko za ka roƙi babanka ka ce ya ɗan mana sassauci wajen biyan haraji, ya ba su buƙatan wannan kuɗin da zai ba su. Bilhassali ma ƙasan Ibo ana ganin idan ka ba da kyautan kuɗi, shi wanda ka ba yana ga ka rena shi, dan zai ce inda kake da hannu biyu haka da shi, dan me za ka zo ka ɗauka ka ba shi? Amma idan ya maka aikin naira 20, in baka biya shi ba, za ku yi rigima da shi, zai ce guminsa ne ka cinye masa. Amma ka zo ka bashi, yana gama. Wani lokacin ma sai ce masa kana so ma ka tsafe shi ne, dan me za ka ɗauka ka bashi?
Na'am, to baya ga kafin mu je mu ga masu kallo, bari mu karkare shirin da batun maganan menene ra'ayinka dangane da batun, kana ganin akwai buƙatar a samar da wani doka wanda ya shafi abin da ya shafi karantaswa a ƙasar nan, musamman na harkar addinai? Za a ga sau da dama ana samun saɓanin fahimta tsakanin malamai, ko kuma dai a samar da dokan a ɓangaren shafukan sada zumunta na zamani, tunda su ne suke haɗe-haɗe a je a yi ta tada ƙura a daidai masa abubuwa dai ga nan da yawa, ana samun gaba mai tsanani a tsakanin ɓangarori. Da menene ra'ayinka?
Wato mun kasa samun mufti wanda zai zama shi ne kaman jagora.
A yi magana da murya ɗaya.
A yi magana da murya ɗaya. A ƙasan Yaraba suna da League of Imams. Wato wata lajana ne ta manyan malami, ta limamai. Kuma shi limami za ka tarar cewa yana da malami. Yanzu abinda malamanmu ba su yi ba, malaman Yaraba suka yi. Yanzu akwai Markas, wata makaranta babba da ake ce mata Markas. Tana Agege, wanda Muqaddam Sheikh Adam Al-Ilori ya gina ta. Kusan duk wani mai jin Larabci ko yake limanci a ƙasan Yarbawa, to ya samu wani abu daga wajen.
A nan wannan markas.
A wannan markas ɗin. Sannan kuma akwai Sheikh Kamaluddin Al-Adabi. Shi ma yana da NGO da kuma ta gina makarantu manya-manya a Ilori, kuma har a Lagos. Ko ba gane ba? So kuma suna tafiya ne bisa nizami. Da wuya a samu malamin da zai kuɓuta da bai ci amfanin waɗannan malaman ba. Ka har wani malami babba shi ma da ya zamaninsa da ana ce masa Afa Lamidi. Shi ma an ci amfaninsa. Shi Sheikh Adam Al-Ilori ma kan ya nemi yadda musulman arewa da na kudu za su haɗa kai, su zamanto an zo an haɗu an yi aiki tare, a ga inda wa'annan suka gaza a gyara su, a gyara gaza wasu, a ga inda wa'annan kuma suka ƙetare iyaka a gyara. Har ya rubuta wani littafi wai shi Al-Islam Yawmi wa Ghadin fi Najeriya. Amma kuma abin takaici, maimakon a zauna da shi abin nan, sai aka sa wani kuma shi Dr. Mai Gari daga Jami'ar Kano, shi kuma ya rubuta wani littafi ya yi ta gashi gashi da muka dai kasa.
Da zama kan mai da martani ko?
Ya ƙwarai, ya yi ta maganganun da ya da in ka karanta guda biyun za ka sama makanka mafita. To yanzu an rasa mafita, sarakunan suka dawo malamai ba su cin su. Muna ganin wa'annan malamai a TikTok har sarakuna suke zagi, balle ma yan uwansu kam. Kai sun zama har masu mulkin ma suke zagi. Da idan ka zagi wani mai wani shugaba, su shugabannin ƙungiyar taka sukan yi maka, sukan ja maka burki. In ka tuna akwai lokacin da ɗan Gungu, a lokacin muna Izala, lokacin ya kira ya ce Iliyasu Bakin Zo, alamtar kaifa fa ala rabbika, ya dai yi wa Sabo Bakin Zo zage-zage. Sheikh Ismaila na dawo aka dakatar da ɗan Gungu, aka rubuta takarda wa Sabo Bakin Zo, aka ba shi haƙuri. To amma yanzu malaman kusan kowa gashin kansa yake ci, kuma kowa so yake a ji muryarsa kawai ya faɗi abubuwa. To ni ban san ya za a gyara wannan abun. In gwamnati ta sa baki, ita ta yi nisa da cire kanta daga harkan addini. Shi yasa ka gama yanzu ko ganin wata sultan ne yake faɗa. Shi kuma sultan ɗin bai da ƙarfi akan bai da wani lajana ta ladabtar da wani ƙarfi na ladabtar da wani malami. Mun ga wasu malamai ma har shi kansa ba su ƙyale shi ba a cikin garin Sokoto. A wani rashin albarka kawai da ya ɓullo. To kenan kuma da ga ai an gwada kama waɗansu malamai, kuma kaga wani misali, akwai malamin da aka gwada an kama shi yana yi wa gwamnansa kaman tsageranci zan ce. Da aka je a kama shi kuma sai ga wani gwamna na wani yanki kuma ya je an yi dabara an fidda shi. Shi wannan gwamnan ba mu sani ba, shi kuma na Adamawa, ran da shi kuma ya samu mai zagin sa, shi kuma ya za a. To ya kamata ƙungiyoyin musulmi, wato wannan ya ce shine Izala, wannan shine ɗariƙa, wannan shine Shi'a, wannan shine Qur'aniyun. To amma inda rashin dabaran yake, da ya kamata kuma a ce suna da wani abu da ya haɗe su, Ai duk rabuwar mu ba rabuwar musulmai ba su kai Kiristoci ba. Kusan kowane coci da signboard ɗinsa. Kuma za ga ɗan anguwanku ya bar coci 10 anguwansu ya tafi wani coci can domin shi ne nasa. Ko ba gane ba? Amma duk da haka, ko kwanan nan da wa'insu makarantu, wa'insu jihohi suka ba da hutu a Ramadan, suka ce sun ba yara hutu, ya kaga sai suka fito da baki ɗaya suka haɗe. Yanzu ma har wani ya je Amerika, wani rabarin ya je yana cewa wai ana kashe Kiristoci. Yanzu in ka ce Boko Haram ne, wa suka fi kashewa? Musulmi. In ka ce wa'annan Lakurawa ne ko wani menene yan ta'addan nan Wa suka fi kashewa?
'Yan fashin daji.
Amma ko ba komai ya je ya samu badaje shugaban Amerika wanda yake ba ƙauye ne, bai taɓa fita wajen Amerika ba, balle ya san wani waje. Ka ba ƙauye kamar ɗan Sale Eko ne ko kuma ɗan cikin birnin Kano, bai san wani gari ba, da yana ganin cewa duniyan ta fara kuma ta ƙare a wannan wajen ne. To har yanzu wai ana magana za a kafa Najeriya takunkumi. In yana nufin shugaban ƙasa da mataimakinsa, shi wannan rabaran, dalilin da ya sa ya wannan amfani, to shi shugaban kasan kuma wace ce matarsa? Fasto ce ma, kuma za ta bari kuma a cuci Kirista? Kuma dokokin ma da suka zo ba da hutu, misali idan ka ce ranaku a shekara 300 da wani abu ne ko? To kusan rana 100 ana ba Kirista hutu. A wancan lokacin ranaku shida ne ko bakwai kawai ake ba musulmi. Shi yasa ma na ga Omakere ne ko wani Reno Omokri yake cewa wannan ki kaga shi Kirista ne, ya ce wannan maganan ba da hutu da wa'insu jihohi suka ɗaukan makansu su yi ɗin nan, Kiristoci fa su daina yayata wannan magana, domin idan lauyoyin musulmai suka gani su ma suna iya kai ƙara kotu a zo a sake sabon zubi.
Reno Omokri.
Duk da bai faɗa ba, abin da yake nufi shine a cikin shekara mai kwana 300 da wani abu, Kiristoci suna samun hutun shekara kwana 100 da wani abu, musulmai kuma kwana 6. Amma musulmai suka yi shuru. Ko ma su nema ce, ko ma a ce to ranan Juma'a a tashi ƙarfe 12, kowa ya samu daman ɗaukan ɗansa ya kai shi masallaci. Yanzu ma idan ka ce za ka yi raising wannan magana, sai ka ga in sun ce wata damuwa. To amma su musulmin ne suna yi wa Kiristoci kara fiye da yadda Kiristocin suke musu. Eh, ƙwarai da gaske. So kaga kenan yanzu shi reverend din da ya je ba kunya ba tsoron Allah ya ce ana cutatar da musulmai, ana yin kaza, ana yin kaza, ana yin kaza, har ma je sayar ma aƙidan ma wani senator a America. Shi senator ya je ya faɗa, ba shi da kunya, shi ma bai san ƙasan bai je a matsayinsa na senator na ƙasar da tafi kowanne ƙarfi, ya je yana faɗa wa ya kamata a kafa a Najeriya takunkumin kare tattalin arziki. Bai san dukiyar ƙasar nan tana hannun wa? Tana hannun Kirista ne. Kafin musulmi ya samu 10,000, sai Kirista ya samu 100,000. Haka ratio ɗin yake. Ɗazuna maka magana, shi musulmi idan ya samu, ɗawainiyar da take kansa ma ta yi yawa, domin matan da zai ciyar da kuma 'yan uwansa. Shi kuma Kirista ya tsara tsarin rayuwansa yadda yake in ya tashi ko 'ya'yansa ma zai ce, eh, kai, zai duba nawa yake samu, to kai zan baki albashin, zan baki salary na 30,000 a wata, kai ma zan baka, kai ma 'ya'yansa guda uku misali. To sai diya ba su. In ta je ta kashe kuɗin kafin lokacin da ya, sai dai ta zo ta rarrashe shi, "Daddy, da Allah ka bani loan, in lokacin salary na yi ka sani." In kuma yan arewa haka muke yanzu, idan ta ga wata atamfa mai tsada za ta ce tana so ta sa, amma ba ta da account. In kana neman waɗanda ba su da NIN na katin zama ɗan ƙasa, to kusan kashi 60 na 'yan arewa su da shi.
Subhana.
Yanzu idan ka je neman passport kenan ko? To ka je wajen ka gani, in ka ga mutum 500, to za ka ga cewa kusan 460 da 'yan uwanmu ne 'yan kudu. Kuma gane ba? Saboda haka komai yana hannun 'yan uwanmu 'yan kudancin Najeriya. Za ga ma da yanzu misali za ga akwai garin da na taɓa zuwa wata, sai aka ce ai kabilan Ibo suna meeting. Ruwan sha na kwalba sai na rasa, kuma garin bai da nisa da Abuja lokacin. To saboda haka ya kamata 'yan arewa yanzu su sake zubi mu yi tunani batun kuma ko shugabancin ƙasa, yanda su 'yan arewan nan shugabanni suka saba, dole sai 'yan arewa ke mulki kafin su yi wadaƙa da dukiyar gwamnati. To kar talaka ya ɗauki wannan, shi kuma talaka ya ɗauka in Ibo zai zo ya bashi abin da yake so ya yi wa ƙasar nan tsarin da ya dace ya zo ɗin. Baka tambaye ni ba, amma yanzu akwai guguwar da take tashi a ce ai ya kamata. To in dan yanzu da ya kamata mu koyi darasi ma tsakanin Buhari da Jonathan.
Da Jonathan ya zarce ya shekara 4 nan, mu ne majority, bai isa ya abu babu mu ba. Da ya tashi raba jami'o'i, sai ba kowane ɓangare ɗaya ɗaya, amma mu sai ya ƙara mana guda ɗaya. Ya san abin da ke faru. Kuma da duk kai ba ma Jonathan ba, wala hatta Awolowo inda ya mulki ƙasar nan, da shi aƙidansa, inda muna karanta aƙida ne, shi aƙidansa ya kwatanta Najeriya da Asian Tigers, duk ƙasashen nan manya da suke Asia, ya kwatanta mu da su. To kuma in zai haka, ya zai yi? To dole a lokacin da Awolowo ya nemi shugaban ƙasa, kashi 70 'yan kudu suna da ilimin boko, kashi 30 ne kuma arewa suke da ilimin boko. To da lokacin shekarun hudunsa na farko duk zai ƙoƙari ya gyara wannan gibin ne, tunda yana so ya kwatanta mu da Asian Tigers ne. Ko ba gane? To da lokacin da mistake din da 'yan arewa suka yi, da sun goya ma Jonathan baya a wannan lokacin, ya gama shekaru hudunsa, duk lokacin da wani abu ta za mu ce, to ashe za ka mana walakanci, mun baka ƙuri'u, ga shi ka mana kaza. Sai aka ƙyale shi, aka ja aka ɗauko wani mutum wanda kuma shi ya gasa mana aya a idanu. Saboda haka ba abun ba wai tunda mun yarda mu zauna a Najeriya, duk inda mu in tunda ana karɓa karɓa, duk inda mulki ya koma mu ba da goyon ba. Dama babu waɗanda suke kawar da gwamnati in ɗan arewa na mulki, su ne Yarabawa. Su suka iya a jaridunsu. Wannan ba ni na faɗa ba, akwai a Marafan Sokoto ya taɓa rubutu a wani lokaci akan wata mukala da ya gabata, yake cewa jaridun kudu su suke kada gwamnati, su suka kada gwamnatin Tafawa, su suka kada gwamnatin Sardauna. To yanzu su 'yan arewa su duba wannan al'amari da kyan gaske, cewa Yaraba wannan fa su suke riƙe da jaridu. Kuma in ka je NEPA yanzu, ma'aikatan wutar lantarki, za ka ga kusan kashi 60 suke wajen, za su iya sabotaging ƙari.
wutar lantarki,
Wani zai ce ba ruwansa, komai ma faru, amma abin da za mu yi shine, kamar misali yanzu ka ce jama'a ne suka tare suka dawo wani gari, annoba ta faru a wani gari, sai suka dawo wani gari. Da suka dawo wani garin nan, sai aka ce to, sai aka je aka yi survey, aka ce to in za ka tona rijiya sai ka tona gaba 20 kafin ka samu ruwa. A shekarun Tinubu na huɗu na farko zai tona gaba 10 ne, ko ya tona 12 ko 15. Da ya zo kuma a shekaru biyun farko maybe ya gama rijiyar nan a fara samun ruwa. To sai ka gusar da shi, to in ɗan arewa ya zo zai binne wannan rijiyar ne, shi kuma ya zo ya fara tona har kuma ya kare. Ga shi ɗin zai fara tona, kuma ga cooperation na ga yanda wa'ancan mutanen za su ce, to mu mun goya Buhari ba, ɗan arewa ya shekara 8, mun kuma namu yanzu sun ki su goya. To kuma ka san su can ba suna da zuciya irin tamu ta ta addini, wanda zaka ce a'a, to in an maka, manzo Allah ce kar ka yi kai ma, to su kuma za su ce to in Allah da kuma ba za ku ci nasara.
taushi, Za su yi ramakon gayya ke.
Za su yi ramakon gayya. Kaga gwamnatin za ta tafi haka nan, za ta tafi abin. Wannan fa tunani na ne, ni ba ina wata jam'iyya ba ne, amma a matsayina na mai sharhin al'amuran yau da kullum, abin da ya faru da mu a zamanin Jonathan, kuma wa za a kawo dan arewa ma tukunna yanzu? Ba za a rasa ba, akwai su da dama, amma kuma wanda yake da kuɗi ya sai fati ya sai abin shine zai zo gaba ko ya daidai. Kuma wannan economy din, Malam Abdul Fatah, wannan wahalan da ake shafa tun shekarun ba ne fa. Duk wanda ka kawo yanzu sai an sha wannan wahala. Amma eh, ƙwarai da gaske, kamar ɗaurin karaya ne, ka karye dole, kuma ba za a ce ba za ka ji zafin hannunka ba a wannan wayanda sojoji suka sallada wannan fitina.
Na'am. To ina ga daidai lokaci, kafin mu leƙa ƙasashen ƙetare, za mu je mu numfasa, alabashi da muka dawo za mu je mu kalli batun yarjejeniyar tsagaita wuta a wato a Gaza da abubuwan da suke faruwa tsakanin ita Amurka da kuma Yemen da dai sauransu. Masu kallon mu, shirin siyasar mu ayyukan da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babbirin tare Abuja. Idan kuna biye da mu, kun jadda tattauna da ke kasancewa tare da wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jirgin ta Dillaliya. A daidai lokaci za mu je mu dan numfasa, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗauka, sai mu ce a dakace mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kuralex ne ai.
To madalla, masu kallon barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kuna jin da tattauna take kasancewa tare da Malam Muhammad Ibrahim Gamawa. A yanzu kuwa shirin zai ɗaura gami da baku dama domin shigowa cikin shirin. Kafin mu kai ga buɗe muku layi, bari mu tsallaka ƙasashen ƙetare mu je mu ga wato tukunyar demokuraɗiyya yadda take toyawa a wasu sassa na duniya. A karon kallon barkanmu da dawa.
Insha Allah.
To alhamdulillah, bari mu leka ƙasar Amurka. Tun daga dawowar shi wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a karo na biyu, an samu canje-canjen wasu abubuwa da yawa, an rasa gane a iya ce musu ci gaba ne ko kuma ci baya ne. Wasu a zahiri ya nuna cewar abun ci baya ne, wasu a zahiri kuma za a an rasa yadda za a iya fassara su, musamman ma idan aka kalli batun maganan a Gaza da yadda ya ɗauki abun da muhimmanci. Daga baya kuma sai aka ba ga abun kaman akwai wani abun taraddadi a cikin lamarin da dai makamantansu, da kuma yadda ita Isra'ila yanzu ta ci gaba da kai wato a hare-hare a kan su Falastinawa duk da wato yarjejeniyar tsagaita tsakanin su. Sai kuma mu duba tsakanin ita ƙasar Amurka da Yemen da dai abubuwa da husni babu daɗin ji ko kaɗan a tsakaninsu, domin an samu tsamin dangantaka ba kaɗan ba, an samu musayar kalamai tsakanin ma shugabanni. Me za ka iya cewa kai?
Wato shi Trump badaje ne kuma wanda ya yarda da ƙarfi zai yi komai. Ya ɗauki Amerika a matsayin a tamfar wani ubangiji ne mai zaman kansa, wanda duk abin da ya faɗa shi ke yiwa ko kuma shi ne zai yi. Ka tuna da farko ya faɗa ya ce zai kwashe mutanen Gaza ma gaba ɗaya. A duk da Larabawa an san ba shugabanni ba ne na kirki wanda suka damu da mutanensu ba. Har ma ake tambayansa, to kana ga Egypt da Jordan za su yarda? Ya ce za su yarda, don ya san suna aljihunsa ne. To amma bai san cewa ya manta cewa duniya za ta masa ca, ta kuma masa ca. To yanzu abin da bai kai tsaye ba shine sai ya bullo da shi ta hanyar kuma Isra'ila ta karya alkawari ta koma kai hari. Jiya da daddare a dai fitowa na ɗin nan an samu kusan mutum 200, 300 da wani abu da aka kashe a jiya ɗin.
Subhanallah.
Kuma ba za su yi haka da ba tare da taimakon shi Trump ba. Sannan kuma su mutanen Yaman sun ba da wani lokaci, suka ce mun ba da kwana kaza, kamar ko kwana, in dai Isra'ila bata ba wa waɗannan 'yan uwan, bata janye wato takunkumin da ta kafa nan kar abinci ya isa na abinci ya isa Gaza ba, to mu ma kuma za mu hana a kai mata abinci. Kuma kwanakin na cika, shikenan mutanen Yaman suka cika alkawari. To ganin haka shi kuma Trump da shi da Birtaniya suka yi kai hari na haɗin gwiwa. Suka ci wajen mutum 40 da wani abu, suka jikkata waɗansu. Su sun jahilci mutanen Yaman. Mutanen Yaman ba su alkawari su canja, kuma mutanen Yaman ba su tsoron wani mutum haka nan. To su ma kaga yanzu sun je sun kakkai wa jiragen su hari. To wani abin da zai baka tsoro yanzu da shi Trump ya faɗa, abin da zai baka tsoro shine wai ya ce in Yaman ta sake kaiwa jiragen Amerika hari, to shi zai ɗauka cewa Iran ne ta kai hari. Kuma zai kai mata hari. To kaga wannan abin shi ne za a fi jin tsoron sa fiye da komai. Yaman kan ko mutum ɗaya ne ya rage a Yaman zai kai wa Amerika hari, tunda dai yanzu an ayyana wa juna. Yanzu da duk jirgin Isra'ila da zai kai Isra'ila, zai kai wa Isra'ila abinci, shi aka ce an tsare a Babul Mandab. To amma yanzu sun ce jiragen Amerika da na Birtaniya duk sun shiga wannan layi, tunda sun nuna su makiya ne, sun kai masu hari. Dubi abin da yake faruwa, an je an sasanta, kuma ɗaya ya karya ka'idan sasanta, wannan shine Isra'ila. Kai kuma wani ya ce to kai ma da ka hana ɗan uwana abinci, ni ma zan hana ka abinci, amma kuma sai kai ka kawo min hari. Ka kai yanzu ka yaba ma Isra'ila domin abin da ta yi, kuma kana kare ta. Ko da ke dama duk masani a duniya ya san Amerika a Isra'ila jiha ce ta 51 ta Amerika, amma dai ba a cikin ƙasan Amerika take ba. To kuma yanzu ya nuna maka kusan ma ƙasan Amerika ne, yana so ya kori mutum miliyan 2 ɗin nan ya share wajen waye wajen shaƙatawa. Ka taɓa jin inda ɗan adam mai tunani mai hankali zai irin wannan abu? To abin da za mu gani cikin kwanakin nan, Yaman dai ba za ta fasa kai hari ba, za ta kai hari, za ta kai hari wa jiragen Amerika na ruwa, kuma Amerika za ta kai hari. To amma inda abin zai munana, yanda Trump zai ɗauka cewa in Yaman ta kai hari to wai Iran ne ta kai. Dama dai abin da shi Netanyahu ke nema, ya samu shugaban da zai kai wa Iran hari a madadinsa. To kuma yanzu kamar ga dukkan alamu ya samu. To kuma kaga Iran ba kan walasa ba ce. Yanzu abin da za mu gani a nan gaba, in dai ba shi Trump ɗin ba ne ya fasa ba, za mu ga tsada mai a duniya, don tsibirin Hormuz a yankin nana da ake wucewa da mai, wanda yake kusan kashi 25 na man duniya ta ne kyauta, Iran za su liƙe shi, za su rufe shi, za su hana kowane jirgi wucewa. Sa'annan kuma in suka kai wa Iran ɗin hari, duk barikokinsu, kamar da ita ma Yaman ta faɗa, barikokinsu da suke ƙasashen Laraba duka za a kai masu hari. Ba mu tsoron maka a wai yaƙin nukiliya, ba wani mai hankali da zai yaƙin nukiliya. Yaƙin nukiliya kana ajiye shi don barazana ne kawai, don kai ma an kai zai shafe ka. To amma za a yi ɓatacca. Kuma kaga abin da zai baka mamaki, ba don ba Amerika da saba alkawari ba, in ta zo ta muradin bai hude ba.
Ba da haka ba, da inda kana sauraron Trump sai ka ce daga zuwan sama ya Amerika ta daina yaƙi da ƙasashen waje, amma kaga yanzu shi bai kai ko wata 6 ba ko?
Ne, ƙwarai da gaske.
To amma yanzu zai tsokano yaƙi mummuna. Kuma Iran in ba shi ya kai mata yaƙi ba, zai iya kai wa Yaman, zai iya kai wa Hezbollah. Abinda Iran za ta yi kawai ta taimaka musu da makamai, domin a ka'ida na imani na masaba Shi'a, ba ka kai hari sai an kai maka. Ka gane? In aka kai maka, to ka samu daman karama. To amma kai ba za ka kai da farko ba. Komai aka maka, duk abin da wani zai maka, to kakan aje shi a inda ya maka ne. In kana da ƙarfin rama ta wannan janibin, karama, amma kai ba za ka kai masa hari ba. Sai dai akan yi waɗansu abubuwa, misali waɗansu 'yan tsageru su zauna wata ƙasa su riƙa kashe musu mutane, to su kuma suna iya kai musu hari akan wannan. Kaga sun kashe ne, su ma za a rama. To kaga yanzu kenan in Trump ya gigi ya kai ma Iran hari, to anan ne za a ga yaƙi bayyane. Kaga Hezbollah za su shiga yaƙi, sannan kuma ita a Yaman tana ciki. Kuma abin da zai biyo ba, wato talaka Laraba, duk da yadda aka samu su ƙiyayya na aƙida ga waɗansu wanda ba su ba, to nan ma tunanin suna iya canzawa. Wannan shine abin da ake ganin zai iya faruwa a kowane lokaci.
To wannan haka yake. Ina ga lokaci da za mu ba masu kallon mu dama. Masu kallon mu, shirin na siyasar mu yake nan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan ban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na rashin buɗe muku wato a layin kira a kan lokaci. Wannan kuma ya samu asali ne inda tattauna na ta ɗauki wato a tsawon lokaci mu ana fayyace batutuwa da daman gaske. A ga mai kira na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To Malam Abubakar yana kira daga Kano. Malam Usman. To barkanka dai. Yana amsawa. Na'am.
Ni da ɓangare na jinjina wa wannan bawan Allah, kuma ina taimaka fatan ko da an tsige shi ya yi jarumta, domin ya kawo ƙarfin da ke nuna cewar siyasar Ubangida ya yaƙe ta, ko da bai nasara ba ya yaƙe ta, kuma yaƙi mai ƙarfi wanda ko ba komai an yi kare jini biri jini da shi da muke a yanzu da ko da ya sa an tsige shi. Wannan kuma ta sake buɗe ƙofar da gwamnoni ya kamata su koyi da irin waɗannan shugabanni na iyayen gida. Ka ɗauki jiha ta Kano, akwai irin wannan dambarwa ko kuma irin wannan biyayya da ta wuce kima, wato gwamna iwa ubangida biyayya da ta wuce kima. So ya kamata irin gwamnoni su rinka sanin cewar fa su ma ƙarfin su ya kai ya kawo da za a rinka buga da su kamar yadda aka buga da Fubara. Magana ta gaskiya ya fice ni, ina kuma fatan sauran gwamnoni su koyi da abin da ke. A gurguje mu tafi kan 'yan Rufa'i. 'Yan Rufa'i ni abin da na hanga haki ne na al'umma ya kama shi da cin mutunci da ike wa al'umma ɗaya bayan ɗaya a Najeriya, kuma 'yan arewa kuma dattawa. To shi ma ga ta zo ta same shi. Magana ta gaskiya 'yan Rufa'i ya daɗe ina abin da ga dama Kaduna da arewa. Abu na farko da na yi tunani na yi takaici abin da 'yan Rufa'i yi wa 'yan Kaduna, koran ma'aikata da iwa, ba na manta wannan abu da babu dalilin da isa za ka kori mutum wai akan kai masa jaraba ya kasa ci. Na tabbatar da 'yan Rufa'i yanzu da za a zo shi ma a yi masa jaraba ɗan sakandare ba zai ci ba. Na tabbatar lissafi i da turanci shi ma yanzu da za a zo a yi masa turanci da lissafi na jarrabawa 'yan sakandare, ina mai tabbatar maka da shi ya ɗauki hakkin mutanen nan yi jarrabawa ya ce sun faɗi ya kore su. To shi ma ga ta zo yana son ya zama minista, minista ta gagare shi. Ya so ina ta sumbatu na ba kai ba gindi, wadda kuma haƙƙi ne, kuma zai ci gaba da bibiyarsa da shi ma sai ƙarshen sa ya zo. A gurgujen sake tafiya kan maganar rufe makaranta da aka yi a arewa. Ni a nawa tunanin Kiristoci sai suka bani mamaki ko sai suka bani kunya, wadda wai suka ce sun kai tsara akan an yi hutun azumi a makarantu na Kano. Ɗauki misalin Kano, ya kyautu su duba maslahar da ta sa aka yi abin nan. Ya kyautu a ce sun yi tunani sun duba maslahar da ta sa aka yi wannan. In kuma da masu ƙaunar mu ne, ko da suna ƙaunar ilimi a arewacin Najeriya ko kuma in ce a jihar Kano, ai ba akan wannan ya kamata su kai ƙara ba. Su je su ga yadda makarantun mu suke. Da ya kamata su kai ƙara akan yadda aka tozartar da makarantunmu na wajen koyo da koyarwa. Ka je ka ɗauki makaranta ka ga yadda yara suke zaune a ƙasa. Ka je ka ɗauki makaranta ga makaranta babu rufi, Dan adam a ciki. Da kamata.
Na'am, muna godiya Malam Usman, ga lokaci yana hararo mu.
Guje to da wannan nake mana fatan alkhairi, Allah ya sa mu sha lafiya.
To muna godiya Usman Abdu daga jihar Kano. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Abdul, da kai da babban bakon babanmu Gamawa, muna addu'a Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Mai magana Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau.
Ina gudumawar ka a cikin shirin, tare da fatan za a takaita.
Eh, ya yi bayanai, Allah ya saka da alkhairi. To bari mu tafi kan ga tsohon gwamnan jihar Kaduna. Wato in Malam Rufa'i raɗin kanshi karan kanshi ne yake maganar ba a ji, tsakani da Allah ba wanda zai saurare shi a Najeriya, ba ma jihar Kaduna ba. Saboda ka san idan mutum yayin da mulki yake ɗiban shi, yake kan mulki, gani yake shi wani basarake ne ko gani yake shi wani mai tinkaho ne. Yana gwamnan jihar Kaduna ya dubi tsabar irin al'ummar jihar Kano. A Kano akwai dattijai irin su Ɗan Tata, akwai irin su Tanko Yakasai. Ka dawo mu nan jihar Filato, akwai irin su Yakubu Gowon, a jebi irin Naija akwai su Abdulsalamu, irin su Babangida. Ɗan Rufa'i ya buɗe idon shi ya ce ba wani babba a Najeriya ko a arewacin Najeriya sai su gwamnoni. Kaga wannan akwai cin fuska, akwai nuna isa da takama. Yau ya zo yana nuna shi in ya fara faɗa da mutum sai ya kai shi ƙasa, waye ma har kabari ya kai shi. A matsayinka da Ubangiji ya baka madafun iko, ai ba dace ka yi haka ba. Yau mulkin nan ruwan aski, kujerar aski ce. Yau in kai ne a nan, an jima kaɗan za a iya cewa ga wani. To ga irin ta nan ta zo. Kuma yanzu El-Rufa'i mutanen nan da ya buɗi baki ya musu haka, zai iya zuwa yau in yana neman a zaɓi wani a shugaban ƙasa ko shi ya takara, zai iya zuwa ya zube a gaban Tanko Yakasai ya ce yana neman alfarma.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Tsofaffin mutane ya ce musu to kifi na ganin ka mai jar koma a daki juji a dukukan gwazarma. Ai dukkan ka da mutum ba za ka ce duwawun shi ɗaya ba ne, sai dai ka ce biyu ne ƙanana.
To muna godiya ƙwarai da gaske. To ga mai kira na ƙarshe, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam. Madara fita, barkan ku da ƙoƙari.
Dawa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Sani Samala daga jihar Kaduna, Kubau Local Government.
To tare da fatan za a takaita, lokaci ya tafi.
To ga wannan gaskiya ne, na farko dai kai da kake ƙoƙarin shirin muna maka fata alheri, Allah ya
Ina godiya, amin, Allah ba zumunci.
Shi kuma babban bako na saurare shi, gaskiya na ji jawaban da ya kai, gaskiya na ji daɗi sosai, kuma ya tsaya faɗa gaskiya iya fahimtar da yake sani, Allah saka mai da alheri.
Amin ya Allah.
Allah ya mai da shi gida lafiya. Zan ɗan yi magana ne a taƙaice akan Nasiru. Mu fatan mu Nasiru tsohon gwamnan Kaduna, abin da ya shuka amma na alheri ne, Allah ya sa ya girba, amma na tsiya ya shuka wa mutane, Allah sa ya girba kawai.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Ne fatan za mai, tunda duk abin da ya kai ya sani, ya kuma san irin cin mutuncin da ya Kaduna ya tafi.
Na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske. To a akramakallah, muna da sauran minti 2 da ya rage mana, ban san me za ka iya ce a kai ba.
Eh, wato na ga duk sun mai da hankali akan batun Nasiru ne. Kuma Nasiru yanzu ga dukkan alamu wanda ya tsare masa a gaba, ya sha mashi gaba a gwamnatin Tinubu shine Nuhu Ribadu. Ba da ba, lokacin da ba a san Nasiru ba. A yanzu shi kansa in zai kara da shi Ribadu a siyasance misali a ƙasar nan.
Na'am.
To ina ga ko wato ko 'yar aikin matan Nuhu Ribadu za ta kada shi in suka tsaya a siyasa. Ba ma shi Ribadu ko mata ce.
Na'am.
Shi ya manta ne, shi ya yi laifin, ka gane, ya yi wa mutane laifi, su kuma mutane ba su manta ba. Kuma shi ɗan arewa duk da yana cikin talauci, ai kuma ba zai aminta da walakanci ba. Wato Nasiru ko da mai mukamin mai gadi ka bashi, to sai ya munana mutane. Balle kuma ka ɗauki mukamin minista ko kuma wani shugaban ƙasa ka bashi. Amma dai zai tunda yana raye, dama an ce rikicin duniya da mai rai ake. Ya koma dai jam'iyyar nan, kuma shigansa tunda ya zama kaman gwazarma, yana shiga ma waɗansu za su gudu su bar jam'iyyar.
Kwarai da gaske.
Kuma gaskiya ba abu ba ne mai kyau wa jam'iyyar ba. Wato kar ta yi murna, karanta ne ya kama zaki. Inda ma za su kore shi ma da ana da kyau.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. Masu kallon mu duka-duka za mu da tabarman shirin, abin da ya samu kenan, sai kuma gobe da misalin ƙarfe 1 muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum, kuma masani akan wato tarihi, kuma malamin addinin Islama. Sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamir Gombe, Nake mana fatan mu sha ruwa lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Masu sharhi.